Maqdis. So idan aka ce yanzu mutum ya bar Makka ya bata baya, dole zaɓi ɗaya, ko dai Baitul Maqdis ko kuma Makka, kamar yadda matsayin abin nan na zahirin Madina ko location ɗin Madina yake. So wannan abin yasa suka ce nan gurin ya kalli nan, da ya koma Madina ya ci gaba da kallon inda yake kalla Baitul abin nan na Ka'aba, sannan aka dawo da shi abin nan na Baitul Maqdis, aka kuma dawo da shi Ka'aba, kamar yadda shine zahirin abin da ya zo na ƙarshe, kan nara taqallubu wajhika fis sama. Sai kuma na uku ko shine alhumur, cin naman jakin gida. Shi ma sun yi magana kan da an halasta aka haramta, sannan da aka ƙara shiga wani yanayi na kunci aka buɗe wa mutane ƙofa. Sannan sai kuma alwudu mimma tamassun nar, wanda su ne waɗannan. So khulasa dai, idan muka kalli waɗannan ababen, zancen waɗanda suke cewa asali tun da ba a halasta auren mutu'a ba, shi ma yana da wijiha, kuma yana ɗaya daga cikin abin da wani cikin malamanmu ya rinjayar, ya ce mutu'a tun tuntuni ba a taɓa halasta ta ba a musulunci. Dan duk wuraren da zaka ji an kawo an ce an halasta ko mutane sun shiga darura, irin da darurar da Abdullahi bin Abbas ya ba da fatawa ne a kai. Abdullahi bin Abbas ya ba da fatawa a wani mutumi shi ɗaya yake ce da shi dan ya samu kansa, dan mutumin ya bayanin fatawa, in ya samu kansa yanzu a wurin da yana gujewa kansa fadawa zina, ya halasta ya auri wata mata na ɗan lokacin iya zamansa a wannan gurin. In kana wannan ya fi kama da azzawaj bi niyyati talaq. To da Abdullahi bin Abbas aka tambaye sai ya ce babu matsala, je ka kai. To shi mutumin nan fatawa aka bashi na matsalarsa shi ɗaya, sai ya tsallaka ya je yake ta nuna kamar ai auren mutu'a ya halasta. Abdullahi bin Abbas ne da kansa ya ce je wannan al'amari. So wannan abin yasa da aka zo aka gaya wa Abdullahi bin Abbas, sai da ya yi istirja'i, aka ce yanzu kai ka ce wa wane je dinga auren mutane su ci gaba da yin auren mutu'a wanda manzo Allah ya yi ta magana a kansa sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ma qasadtu bi kalami ilaihi dhalik. Ya ce wallahi abin da na gaya masa ba ina nufin wannan al'amarin da mutane suke yi ba. Sannan ya warware abubuwansa. Sun ce wannan istirja'in kadai da uzurin da Abdullahi bin Abbas ya bayar yana nuni akan da ɗaya bai taɓa ba da fatawa akan halascin auren mutu'a. Mun gane? Sannan zancen da Ibn Jarir Tabari ya kawo dangane da Mujahid ibn Jabr a ƙarƙashin ayar cikin Suratul Nisa'i, fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna, sun ce wannan zance ne sha ƙwarai da gaske. Mun gane? Ko da Mujahid ya tafi a kansa, duk kwarancewarsa a karatun tafsiri da sauransu, amma wannan gurin ba za a sallama masa ba aka yi. Mun gane? So shi ma zancen nan na ƙarshe na cewa mutu'a tun farko ba wanda ya halasta ta yana da wijiha a shari'ar musulunci. Amma dai galibin malaman musulunci suna ga in darura ta kama, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ba da fatawa, ba darura in ta kama ana shan giya ba, ana cin mushe, wanda dukansu haramun ne. So yana ga irin darurar nan za a iya yin hatta auren mutu'a, akwai darurar da za ta sa a auren mutu'a. Sun ce makamancin irin wadda Imam Ahmad ya ba da fatawa dangane da istimna'i, idan mutum ya ji kamar wanda galibi dai zai wahala a ce haka ta faru, a ce mutum ya ji kamar marenansa za su fashe saboda irin sha'awa ko wani abu makamancin wannan, ya ce a nan gurin ya iya zuwa ya je wannan al'amarin, wanda jamhurin galibin malamai sun tafi akan karhancinsa gaskiya, kuma shine matsayin da shari'ar musulunci take kai har zuwa yau. Baya daga cikin hanyoyin da mutum zai biya bukatan sha'awarsa. So khulasa dai, auren muta kamar yadda muka sani, na fi karkatuwa wannan zancen cewa ba a taɓa yin wani abu na halasta shi ba, saboda hadisin Aisha da ya zo a cikin Sahih al-Bukhari. Aisha radiyallahu anha take cewa aure da aka yi a jahiliyya kala huɗu ne. Ta ce na farko shine idan mutum yana tare da matarsa sai ya hango wani daga cikin al'umma haka yana da abin nan diri haka mai kyau, namiji ga shi kwakwara irin mai ƙarfi sosai, sa'an nan kuma jarumi haka, giant dai haka. So shi yana so ya sami irin wannan ɗan, amma Ga matarsa ta halal ɗin, gashi shi ma dai haka, masha Allah, kin jalaye, yana ga ba zai yiwu a sami irin wancan garjejen katon ba. Sai je ya samu wancan katon ya ce zai biya shi kuɗi ya zo ya ta kwana da matarsa har sai ta ɗau ciki. So suna yin wannan gaulanci. Sa'annan na biyu, akwai wanda mata haka suke sa tuta a saman ɗakunansu a matsayinsu na karuwai. To duk matar da aga wannan abun a saman ɗakinta, kawai namiji zai iya zuwa ya neme ta, babu wata matsala. Sa'annan na uku shine mace wadda ita ma galibi ahira ce, ita za ta gayyato mazaje. Kaga wannan mazan ne za su zo da kansu. Wannan na uku, mace ne za ta gayyato mazaje, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Ita za ta dinga neman waɗanda za su kusance ta. So idan an zo an yi abin da aka yi, da zarar ta samu cikin ko kuma ta haife, sai ta ce duk wanda aka tura wa goyon gayyata ana gayyata sai dawo. Idan suka dawo, ita za ta zaɓa, ta darje, ta ce wane shine uban ɗanta. Sannan sai a jingina shi zuwa ga wannan wanda ta zaɓa. So shi ma wannan akwai shi a jahiliya, mun gane? So ban ji ko in ce ba zan iya tunuwa ba ko Aisha ta ambaci auren mutu'a. Kuma ko da akwai shi a jahiliya, bai cikin abin da musulunci ma yawan daga kafa cewa a cikin musulunci an yi mutu'a ko manzo Allah ya nuna mutane za su yi yin auren mutu'a. In gane? Har abin nan, sahabbai khulafa'ul arba'a, babu wanda aka taɓa nakalto cewa ya auren mutu'a, la Abubakar, la Umar, la Uthman, la Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sannan babu wani babba daga cikin su da aka yi abin nan yayi auren mutu'a, balle a ce za a jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So wannan dai gaskiya abin nan mahanga ta karatu, in ba dai so ake misali a yi amfani da shi wajen bambance cewa ku daban mu daban ba, kamar yadda addinin Shi'a ya gina a kai, ana ƙoƙari komai a nuna cewa mu namu ya sha bamban da naku. So har suna kawo hadisin Umar alaihi ridwanullahi ta'ala, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajj, cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam ya haramta mut'a. Malamai a Kitabul Hajj suke kawo. Umar yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam bai haramta mutu'a ba, amma ni ina haramta ta. Yana nuni akan mut'atul hajj. Ko masu ruwaya, ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisi ya ce manzan Allah bai haramta ko bai nuna cewa ba za a yi mut'atul hajj ba, ga wani bawan Allah ya zo yana cewa manzan yana cewa haramun ne a yi mut'a. So wannan lafazin suka ɗauka suke cewa to wannan na nuna da mut'a halas ne, Umar ne ya fara haramta ta. Amma mu tsaya mu kalla abin nan da kyawu amma hanga ta karatu shine, ai mun san aikin hajjin da manzo Allah ya ba tamattu'i ba ne ko? Ya so yi tamattu'i, Allah ya kaddara ya koro dabba shi. So wannan abin ya hana shi yin tamattu'i, sai yayi kirani ko? So Umar bin Khattab, ba ma Umar kaɗai ba, har Abubakar da wasu daga cikin manyan sahabbai suna ga tunda manzo Allah alaihi salam kirani yayi, bai dan yi hutun nan na tsakani ba na tamattu, suna ga duk wanda yake so ya aikin hajji irin na manzo Allah yayi kirani. Shi yasa Umar yake tsawatarwa idan ya ga ma mutum yana so yayi abin nan ya tamattu, ya ce in kana so ka aikin hajji irin na manzo Allah ne, ka yi kirani irin sa Allah ya kaddara wa manzon Allah yayi. So wannan zancen shine asalin abin da Umar yake magana a kai. Wanda ya rawaito hadisin yake ce Umar yana nuni akan ya gamsu da halascin muta'a, amma shi dai ya ce ba za a yi ba, baya so ya ga wani yayi ya irin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga za ku yi tuno hadisin da hatta al-Imam al-Bukhari fitar da shi, an tambayi Abdullahi bin Abbas dangane da aikin hajji na tamattu. Sai Abdullahi bin Abbas yake cewa ya halasta irinsa manzon Allah ya kwadaita. Sai aka ce da shi amma Abubakar da Umar fa suna hanawa. Yake cewa ina ce muku manzon Allah yayi, kuna ce mun Abubakar da Umar. Yace yushiku an tumtara ko tunzala alaikum hijaratun minas sama, ce an kusa a watso muku duwatsu daga sama. Ina ce muku ga abin da manzo Allah, kuna mun ga Abubakar da Umar. So ina so mu fahimci wancan shubuhar da suke kawowa, ba wai asali a babin aure malamai suke kawo ta ba. Duk malamin da ya kawo hadisin a cikin malaman musulunci ya kawo shi ne a babin aikin haji. So kai ya zamto wani dalili da wani jahili zai ɗauka yi ƙoƙarin yaɓa wa mutane ya ce gashi anan ƙarara aka nuna Umar shi ya haramta muta'a.
Lafazin mutu'a, kamar yadda muka yi batu kai, yana ɗaukar abubuwa guda uku. A hadisin mu da malam ya kawo daga Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab, yace kunna inda Umar ibn Abdulaziz radiyallahu wa rahmatullahi ta'ala alaihi, fatadhakarna mut'atan nisa, فقال له رجل يقال له ربيع ابن ميسرة ابن صبرة: أشهد على أبي أنه حدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنها في حجة الوداع. Yace muna gurin Zuhuri, yace muna gurin Umar bin Abdul Aziz. An san waye Zuhuri dai, babban malami ne na musulunci. Yace mun samu kanmu wurin Umar bin Abdul Aziz, shi ma an san waye shi, khalifa ne mai ƙoƙari sosai, ko ce wanda yayi ƙoƙari, adali daga cikin mutanen kirki a daular Banu Umayya. Yake cewa fatadhakarna mut'atan nisa, sai muka tattauna tsakaninmu dangane da mut'atun nisa. Kun ga kenan yanzu ba mut'atul hajj ba, ba kuma mut'ati ba'da talaq ba, alba'in. Yace da muka tattauna akan wannan, yace fa qala rajulun yuqalu lahu Rabi' ibn Sabra, wani bawan Allah cikin wanda suke majalisa sunan shi Rabi' ibn Sabra, yake cewa ashhadu ala abi annahu haddatha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anha fi hajjatil wada. Yace ina shaidawa cewa mahaifina ya bani labari, mahaifinsa Sabra ya ba shi labari cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam ya hana auren mut'a fi hajjatil wada, hajjatil wada. So ruwayoyi da suka zo akan shekarar da aka haramta auren mutu'a ba hajjatul wada kadai bane ba. Dan malamai da suka hada ruwayoyin sun ce an haramta auren mutu'a kusan sau shida, wasu na kai shi guda biyar. Na farko a yaƙin Khaibar, ma'aiki alaihi salam ya haramta auren mutu'a da cin naman jakin gida. Sa'annan na biyu, ma'aiki alaihi salatu wasalam ya haramta auren mutu'a a umratu alqada, lokacin da bayan san dalilin yin umratul qada ko da aka je Hudaybiya ba a samu an yi ba, arna suka ce sai dai a dawo shekara mai zuwa. To shekara mai zuwa da ma'aiki alaihi salam ya dawo, sai ake ci da ita umratul qada. So suna abin nan, ruwayoyi sun nuna manzo Allah ya haramta mutu'a a umratul qada. Na uku sun ce yawmul autas, akwai yaƙi da aka yi gazo ta Autas, a nan ma ruwaya ta zo cewa ma'aiki alaihi salam ya haramta auren mutu'a. Na huɗu daga cikin lokuta da ma'aiki alaihi salam suka ce ya haramta auren mutu'a, sun ce lokacin da aka yi Ahzab. Sa'annan na biyar shine hajjatul wada. So kaga in ka haɗa ruwayoyin zaka ga kamar in muka ɗau abin da na ambata, wanda daga cikin malamanmu ya tafi akai shine cewa kawai kamar nana ta haramcin ake. In gane an maimaita ne, wani abu ya ƙara faruwa a ce auren mutu'an nan jama'a haramun ne, wani abu ya ƙara faruwa a wata shekara, jama'a auren mutu'a haramun ne, wanda bai ji bai ƙara ji. Mun gane? So kamar babu wata ƙofa da aka buɗe na wai wani ya je ya auren mutu'a. Mun gane? Malam yake cewa so batun hajjatul wada zai yiwu kamar yadda da ya zo a riwayar cewa ma'aiki alayhi salam ya ƙara nanatawa, amma ba wai a shekarar bane ba. Hadisin Ali bin Abi Talib shine shahararren hadisi a babun nan, shi kuma ya faɗe shi ne a yawmu Khaybar ko yawmu Khaybar. Yake cewa a ruwayar mu ta biyu cewa ma'aiki alaihi salatu wasalam harrama mut'atan nisa, ma'aiki alaihi salatu wasalam ya haramta mut'atan nisa. Wannan mut'atan nisa na nikahul mut'a ko kuma ana nufin mut'atan nisa ibada talaq? Wannan a cikin biyu. Nikahul mut'a. Dan wancan ayar Qur'ani ta tabbatar da shi, galibin malamai sun tafi akan mustahabbancin sa. In mutum ya saki mace baya saki ba'in, to zai biyo baya da wani abu haka na ta je ta dan rage zafi, ko da gidan iyayenta za ta tafi, ba wai sai wadda iyayenta suka mutu ba ta da wani galihu ba. Mun gane? So khulasa dai malam ya kawo wannan, kuma haka duk malaman musulunci suke kawowa babi akan auren mutu'a. Zaka tarar da shi a duk littafin da aka yi batu akan sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka ake samun wasu 'yan tamori, sai ka ga kamar dai na ambata, 'yan mu dai mu bambance tsakaninmu da waɗanda ba mu ba, duk yanda za a yi sai an kawo cewa wannan abin yana da wata falala. An kirkiro hadisai na Na ƙarerai da dama akan falar auren mutu'a a gurin Shi'a, na wanda ya yi mutu'a sau huɗu matsayinsa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya yi ta more sannan ya kai matsayin manzo Allah. Jama'a, manzo Allah ba kwanciya yayi ko kuma ya je ta jima'i ya samu matsayin da ya samu ba, alaihi salatu wassalam. So wannan mutum ya yi mutu'a sau huɗu shi, sannan ga sauran abubuwa haka na shegantaka a ciki. Amma har a cikinsu, in ba manyan shedaninsu ba na yanzu, ayat ayat ɗinsu ba, manyan mutanensu a da wanda ake jingina aƙidar zuwa gare su ba sa wannan shashancin. Kisa za a ga misali Jafaru Sadiq alaihi rahmatullahi ta'ala da suke jingina shi a zuwa gare shi, babu wata riwaya a littattafansu da take tabbatar da cewa ya auren mutu'a ko sau ɗaya a cikin littafinsu, ba na Ahlus sunna ba. Sa'annan sauran mutanen da aka san su da wanda suka san me suke a cikin su ba su yi. So amma dai yanzu ana sauran yan kuci ba mu ƙoƙari ake a nuna musu kawai tafiyar fa sai an dinga yi ana wannan shegantaka, saboda a samu a yi trapping ɗin samari yan tamore, ga lada ga morewa. Allah ya rufa shi. Malai ce babun fi shigar na.
باب في الشغار. قال حدثنا قعنبي عن مالك حا وحدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا يحيى عن عبيد الله كلاهما عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار. زاد مسدد في حديثه: قلت لنافع: ما الشغار؟ قال: ينكح بنت الرجل.
Na'am.
ينكح بنت الرجل وينكح بنته بغير صداق، وينكح أخت الرجل وينكح أخته بغير صداق. قال حدثنا مسدد قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن ابن إسحاق حدثني عبد الرحمن بن هرمز الأعرج أن العباس بن عبد الله بن عباس أنكح عبد الرحمن بن الحكم ابنته، وأنكحه عبد الرحمن ابنته، وكان جعل صداقا، فكتب معاوية إلى مروان يأمره بالتفريق، نعم، يأمره بالتفريق بينهما، وقال في كتابه: هذا الشغار الذي نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Insha Allah jazaita khairan. Malam yake cewa babun fi shigar, babu da ya tattauna akan shigar. Sun ce kalmar shigar da Larabci tana zuwa da ma'anoni guda biyu. Ma'anar farko ta shigar shine ɗaga ƙafa. Mutum yana tsaye akan ƙafafu guda biyu ya ɗage guda ɗaya, ko kuma dabba na tsaye akan ƙafafu guda huɗu sai ta ɗage guda ɗaya, sautari ta baya. Ana ce wannan dabbar shagira. Mun gane? Sun ce asalin kalmar ana amfani da ita wa kare. Galibi alamar balagar kare shine in ya zo yin fitsari ya ɗage kafar baya. In ce in bai balaga ba, in ya zo yin fitsari kawai daidaita zai dinga watsa fitsarinsa, bai da matsala. So amma da ya kai kare, kawai sai ya ga in zai fitsari zai ɗage kafa ɗaya ta baya, sai a ce da shi, ana ce da shi shagir. Ba shagiri da ake gaya wa mutane da Hausa ba, irin a ce marar wanda bai da gashi a fuskarsa. So wancan shagir na farko kenan. Sun ce kuma ma'ana ta biyu ta shagir shine ana amfani da lafazin a matsayin khalin. Ma'ana ta farko arrafu'u, daga wani abu ko. Na biyu alkhulu, shine ya zama wuri babu komai. So irin kamar kufayi, wurin da babu jama'a, ana ce da shi masakina shahira, gidajen da ba kowa a ciki, kamar khaliya kenan. Mun gane? So waɗannan ma'anonin biyu su suka sa malamai suka ba da ma'anar shagir ɗin nan da waɗannan da waɗannan itibar ɗin. Wanda suka kalle shi a matsayin ɗaga ƙafa sai suke ce ma'anar shigar shine auren da mutum zai yi har ta kai ga ya ɗaga ƙafar mace, alamun ko yana so ya kusance ta ba tare da ya biya wani abu. Bai biya ba, bai yi alkawari ba, ina nufin ajalan ajilan ajilan aw ajilan duka babu, kamar babu naqad, babu kuma ajal ila ajal, bai ba da kuɗi ba, sannan kuma ba a ce za a ba da wani kuɗi ba, kuma shi ba zina ba, an yi da shaidu da sauran rukunan aure gaba ɗaya, amma zai ɗaga ƙafa ba tare da wani batun sadaki ba. Kaga wancan ma'anar suka ɗauka na kai. Sa'annan ɗaya ma'anar ta shigar na khuluwu shay ko khuluwul makan Na wuri babu wani abu. Sun yi lura da wannan itibarin, suka ce shine a samu wasu mutane biyu, wannan daga ɓangarensa ya aurar da ‘yarsa ma ko ‘yar uwarsa wa wannan ɓangaren, shi ma wannan a duba wani cikin dangin waɗancan a auren mai, amma babu wani batun sadaki a tsakaninsu. Ɗaya zai ce ai ko kun ba mu ma sadakin dawo muku da shi za mu yi kawai, shi kenan, kowannen su ya je ya zauna ya riƙe ɗan abin da ya tara. In gane? So da wannan ma'anar dai suna ce dukan shi shigari ne. So hatta wannan abin nan lafazin da aka karanta a hadisin farko cewa Abdullahi bin Umar alaihi ridwanullahi ta'ala, alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha ani shigar, manzo Allah sallallahu ya hana shigar. So waye fassara shigar ɗin nan kamar yadda ya zo a hadisin? Musaddad yayi ƙari a riwaya sai yake cewa na tambayi Nafi' nace mashigar, qala yankihu ibnatar rajuli. Ina fa'ilin wannan jumla? Sai mu kaddara shi. Yankihu rajulu ibnatar rajuli, wani mutumi ya aurar da yarsa wa wani. Gane? Ya ce wa yankihuhu zakar rajul kenan ibnatahu bi ghairi sadaq. Shi za dai su yi tabadul kawai, wannan zai ba da yarsa a wannan ko danginsa, wannan shi ma ya ba da yarsa a wancan ko dangin wancan, sai a ce ai ko mun ba ku dawa za a yi da shi. So don haka kawai kowa ya riƙe a ci gaba da abin da ake. Ya ce wa yankihu ukhta ar-rajul, nan ma wa yankihu ar-rajulu ukhta ar-rajul, ba a kaddara fa'ila. Ya ce nan wani mutumin kuma zai aurar da ‘yar uwarsa wa wani, fa yankihuhu ai dhak ukhtahu bi ghairi sadaq, shi ma wancan sai ya aurar wa da wannan ‘yar uwarsa, sun yi tabaduli a tsakaninsu duka, babu wani batun sadaki, ba ballantana ma a ce an kawo shi. Kun ga da wannan itibarin wace ma'anar ta shigar aka ɗauka? Ta khulu ta biyu kenan, ba ta ɗaga ƙafa ba. Mun gane? Ta khulu na an yi aure babu wani abu a tsakani da ake. So wannan nau'in yana daga cikin auren da suke yi a jahiliya, kuma kamar hankali aka sa a ciki. Kisa in aka ƙyale mutane da hankalinsa a shari'a jama'a ba ƙaramar kwaba za a yi. Yanzu ka tsaya kaga irin zurfin tunanin mutanen, ko yanzu abin za ka yi ba misali. Misali mu a malikiya a ce yanzu ba batun rubu dinar ake ba, abin da ya kai yanzu 180 kuma ladan ya zo.
Ana ɗan sawa.
194. Na'am. خلاص أنت عندنا غير متهم, amma duk da haka dai bari mu tafi akan wani abin da suka rubuta ko da tsoho ne. So yanzu mu ce misali 194 a mazhaba, ko wannan ya ce in na kawo muku ma abin nan ɗin, ko mu ce a rufa 200,000, ya ce in mun kawo muku ma ƙarshe kuma 200 za ku kawo na sadaki. So kawai kowa ya riƙe a ci gaba, kowa ya riƙe nasa ya je ya ci gaba da wasu hidindimu. In gane? So irin wannan tabadul ɗin kaga yanzu an ajiye batun sadaki a tsakani. To suna yin shi a jahiliya, a hankalce za a ga karatun yayi, amma musulunci abin da yake buƙata ko da dawo ma da shi za a yi ka kai ka kawo, ko da shi ɗin da kansa za a lale a ƙara dawo ma da shi, ko a rage ko a ƙara, ka dai kawo, ya zama an yi tabadul na sadaki a wannan tsakanin. A hadisin mu na biyu, so wannan dai kamar yadda malamai suka ce an tabbatu kan waye ya fassara shigar din, shin manzo Allah ne ya fassara sallallahu alaihi wasallam, ko Abdullahi bin Umar, ko Nafi' ko Malik ko Nafi'? So sun tabbatu a kai wanda wallahu alam abin da ya farin jaye shine cewa Abdullahi bin Umar ne ya fassara wannan shigar din, ba maiki ne alayhi salatu wassalam ya fassara shi. Wasu na jingina wa Malik rahimahullah. Hadisin ƙarshe wanda kusan ma'anarsa ɗaya da hadisin da muka karanta na sama, ya ce Abbas bin Abdullahi bin Abbas an kaha Abdurrahman bin al-Hakam ibnata wa an kahu Abdurrahman bintahu wa kana ja'ala sadaqan. Kun ga su a nan gurin an samu ju'uli, an sa sadaki. Ɗaya Abbas bin Abdullahi bin Abbas Ya aurar da ‘yar uwarsa wa abin nan wa Abdurrahman ibn al-Hakam. In gane? Da aka yi wannan auren har sun sanya sadaki. Za ka ba mu abin nan, wannan ya ce za a ba da kaza a matsayin sadaki, wannan ma ya ce za a ba da kaza a matsayin sadaki. Wannan abun ya ce fakata Muawiya ila Marwan. Da labari iske Muawiya alaihi ridwanullahi ta'ala, sai ya rubuto takarda zuwa Marwan. Idan shugaban ƙasa ya rubuto wa gwamna takarda, umarni ne ko kuma yana neman a bashi umarni ne? Umarni, aiki zai sa shi. Eh, lokacin shi wannan Marwan yana gwamna a Madina. Marwan ibn al-Hakam yayi gwamna a Madina. In gane? Muawiya yana Sham, sai ya turo takarda wa gwamnan Madina cewa labari ya iske ni ga abin da yake faruwa a Madina. Don haka ya ce ya muruhu bit tafriq bainahuma, ya ce a raba wannan auren da ake. Wa qala fi kitabihi, cikin abin da ya faɗa a cikin risalar da ya turo, yana cewa hadha shigar alladhi naha anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nafsin shigar din da ma'aiki alaihi sallam ya hana. Amma zahiri, kamar yadda malamai suke cewa, in hadisin nan ya tabbata, me yasa na kawo shakku akan tabbacinsa? La la, sanadi isnadiyan, me sanadin, me zai iya kawo illa isnadin shi?
حدثنا أبي
Waye abun?
حدثنا أبي
Wace ruwaya kake magana, Malam Adam? Ga Muhammad bin Ishaq a gabanka. Wa ibn Ishaq din? La la, ba Ibn Sirin ba, subhana, Muhammad bin Ishaq.
Shi mutum Imam Malik.
Kwarai da gaske. So idan kana ganin sa ka ce abin nan. So idan hadisi zahiri hadisi ne da'if. So da asali matuƙar an yi ju'uli, an sanya sadaki akan za a biya shi ajilan am ajil, abin ya tashi daga shiga. Mun gane? So wannan sigar da aka kawo a cikin hadisin mu, zahirinta ba shigar ba ne ba. Yasa wannan ba wai tuhumar fiqhun Muawiya za a yi ba alaihi ridwanullahi. Muawiya faqihi ne, babban malami a lokacin a cikin sahabbai, ya tabbatar mai abin nan cewa faqihi ne, ya san me yake a karatu. So da hadisin ya inganta ne za a duba wani tawili Muawiya, ko kuma za a duba a ga me yasa Muawiya ya haka, ko la'alla karatun ya je mai ne a abin nan a wani yanayi. Amma zahiri kwata-kwata ma mu idan hadisi bai inganta ba, shine kissa ciki ba bata tabbata. So ba a yi wani abu makamancin wannan ba. Kuma ko da wani ɓangaren abin ya tabbata, takaddar Muawiya radiyallahu anhu bata zo ta da cewa wannan abin shine shigar da manzo Allah ya haramta ba. To da zahiri ba irinsa ba ne, bai kama da shigar. So hadisin yana da rauni saboda Muhammad bin Ishaq. In gane? Sai
Malam, wannan shi Rabi bin Sabra na wa
Sabura, na manta sunan mahaifin, baban mahaifinsa, amma dai Sabura ba, na manta sunan mahaifin Saburan gaskiya. Na'am.
باب في التحليل. قال حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثني إسماعيل عن عامر عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال: قال إسماعيل: نعم، وأراه قد رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله المحلل والمحلل له. قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن حسين عن عامر عن الحارث الأعور عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: فرأينا أنه علي عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه.
Dan maimaita wannan riwaya.
نعم، حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن حسين عن عامر عن الحارث الأعور عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: فرأينا أنه علي عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه.
Jazakallahu khairan. Na gane abin yanzu. Malai yake cewa babun fi tahlil, babi da yake batu akan halastawa. Tahlil ɗin nan duk da ibara ce da take am, buɗaɗɗiyar ibara, amma ana nufin tahlilu fi zawaj shine mutum ya halasta wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya haramta. Malaman musulunci suna da abin nan mafuskanta biyu akan wannan babu. Akwai malaman da suke ga asali wannan abun ba haramun ba ne ba, wanda za mu yi batu a kansa, wanda su ne ƙilla. In na ce ƙilla, su ne ‘yan kaɗan daga ciki, bal an fi jingina abin zuwa ga Dawud da Zahiri da malam da ɗalibinsa da abin nan da Abu Muhammad ibn Hazm. Amma sawadul a'azam na malaman musulunci sun tafi akan tahallul haram. Ma'anan tahallul shine a daidai lokacin da mutum ya saki mace saki uku, yanda ba zai yiwu ya kuma dawo da ita ba sai ta yi wani aure ko at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin wala yahillu lahunna aw la yahillu lahu lakum an ta'khudhu mimma abanan nake nema ba. At-talaqu marratan, talaqur raj'i dai biyu kawai ake yi, da zarar an yi uku to shikenan abin ya zama ba'in. So kafin ya zamto ba'in, mutum yana da damar ya dawo da matarsa, amma idan yi mata saki uku, so daga nan ba zai yiwu. Yana da cikin suratul Baqara, hatta tankiha zawjan ghayra. Yawwa, fa in talaqaha fala junaha alayhi ma an yataraja in dhanna an yuqima hududallah. Kafin fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. O shine nan a talaqu maratan fa farkon shafi ba ne, ƙarshen shafi ne ko?
ولا يحل لكم أن تأكلوا مما آتيتموهن شيئا إلا
An yakhafa Allah yuqima hududallahi, fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhi ma fi tadbi. Jayyid. So nan fala tahillu lahu min ba'du, inda har ya saki uku ba za ta halasta gare shi ba hatta tankiha zawjan ghayra, har sai ta auri wani mijin da ba shi wannan mijin nata ba, kamar yadda dai muka sani. So muhallil shine wanda zai zo ya saita wa waɗannan ma'auratan, ya dawo masa da kayansa, misali ya aure ta na wani lokaci, wani ma auren kawai za a ɗaura, sannan sai abin nan ya sake ta, sannan ta dawo gurin mijinta na abin nan bayan idda kenan, ta dawo gurin mijinta na farko wanda ya sake ta, kamar ya taimaka masa ne, in gane. So wannan abin a shari'ar musulunci zahiri shine akwai hila a ciki. Waɗancan da suka tafi akan cewa abin kamar yana da su suna ga babu laifi, su ma suna da 'yan nasosin da suka dogara da shi. Daga ciki sun yi inkarin ingancin hadisan da suka zo a babin tahlil, at-tahallul, cewa hadisan nan duka babu wanda ya inganta. Kaga in ba ingantaccen hadisi a babi, babu ijma'i ko kuma mafi rinjayen zancen sahabbai a babi, so kamar babu wata hujja ne da take halattawa ko haramtawa a wannan babu. Muna tare? Jayyid. So suna ga hadisan mu, misali ruwayar farko, wai Amir ɗin nan? Amir mutum na uku a hadisin na farko.
Bin Ajlan.
Na'am?
Bin Ajlan.
La. Amir shine Ibnu Sharahil, Sha'abi kenan ko? Sha'abi. Al-Harith fa shine Harith bin la bin Yazid al-A'war. Makareci ne, haka Sha'abi ya faɗi. Yace haddathani al-A'war al-kadhab, ko kuma haddathani al-A'war wa huwa kadhab, yana nufin Harith al-A'war. Haka Tirmidhi ya kawo athar din a cikin littafin Ilal ɗinsa. So khulasa dai shine wannan a'war din yana daga cikin halittun da ke kewaye da Ali bin Abi Talib, ko kuma yana yawan rawaito hadisai daga Ali bin Abi Talib, amma makareci ne. Makareci ne, babu malamin hadisin da yake karɓan hadisin al-A'war bin nan Harith al-A'war. So ya rawaito hadisi a ruwaya farko an Ali, a ruwaya ta biyu akwai shi a cikin sanadin?
Akwai shi.
Akwai shi. Kuma gaban Amir, gaban al-Imam Sha'abi, Amir bin Sharahil ya ce ya rawaito daga Harith al-Awar, sannan ya ce an rajulin min ashabin Nabi, Ba a faɗi sunan sahabin ba a ruwaya ta biyu, a ruwayar abin nan Wahab bin Baqiyya, sai yake cewa fara'ainahu annahu Ali, muna ga sahabin nan da ba ambaci sunansa ba Ali bin Abi Talib ne.
Eh, gaban Amir.
Anin nabi bi ma'anahu, aka rawaito hadisin daga gurin ma'aiki sallam da ma'anar wannan. So suna ga yanzu tun da ruwayoyin da al-Imam Abu Dawud ya kawo mana a nan gurin gaba ɗayan su babu wanda ya inganta ko lura da raunin Harisun al-A'war. Ina gaya mana matsayin waɗancan ne da suke cewa babu wani batu akan tahallul ɗin nan. Farko hujjar da ke hannu sun ce wannan gairu thabit ko gairu thabita. Sa'an nan suka ce su kuma suna da wasu hujjojin da suke nuni akan halascin haka. Akwai mata cikin sahabban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da ta yi aure bayan mijinta ya sake ta. Ina ji matar Rifa'at al-Qurazi, matar Rifa'at al-Qurazi wani bawan Allah ne cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, dan banu abin nan na daga Banu Quraiza. So matar shi ta zo gurin ma'aiki alaihi salam take cewa ta auruwa ne. Ina ganin za ku iya tuno hadisin lokacin Abubakar yana tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam, suna zaune wuri, matar ta shigo, ko Abubakar na bakin ƙofa, matar ta shigo gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam take cewa manzo Allah ta auruwa ne. Sai ta faɗi sunan shi Abdurrahman ibn Zabir. Ta ce ta auri Abdurrahman ibn Zabir. Ta ce ya Rasulullahi laisa ma'ahu illa mithla hudbati saw. Ta ce wallahi manzo Allah bai da wani abu face kamar irin zirin tufafi ko kuma ƙarshen tufafi, kamar irin idan mutum na da kamar sallaya haka da muke sallah da ita a yanzu, ba daga ƙarshenta ko daga baya ko daga gaba ana ɗan yin wani baza haka ba. So irin wannan bazar suna ce da shi hudbatit thawb. Sai take cewa manzan Allah alaihi salam ta auri wannan bawan Allah Abdurrahman ibn Zabir. Ta ce wallahi manzan Allah bai da wani abu face irin wannan. Malamai suna ga kamar tana ishara ne akan rashin iya gamsar da ita da zai yi a shimfiɗa. So me yasa take gaya manzan Allah wannan abun? Wancan ya sake ta ne saki uku, ɗaya bayan ɗaya, babu aure tsakani. So yanzu ta zo ta auri wannan kuma ta kawo ƙararsa gurin manzo Allah, shi gashi tana ga kawai ba zai iya mata komai ba. Manzo Allah ya salam kai tsaye ya faɗi ranta, ya ce a turidina an tarji'i ila Rifa'a? La. Ce yanzu so kike ki koma gurin mijinki na farko? Ce ba zai yiwu ba. Sun ce a nan gurin da a ce abin da ta shiryo na tahallul shi a karin kansa haramun ne, sun ce da ma'aiki alaihi salam zai daki kusa a kaya ce wannan abin haramun ne. Amma abin da manzo Allah ya inkari a duk wannan shige da fitan da suka yi da ita da shi wancan, ko dai mijinta ko abin nan Abdurrahman, manzo Allah ya yi ishara akan yake cewa hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki. Ka'idar shine sai ya dandana zuma kikin dandana zuma shi. In wannan ya faru duk abin da za a yi a yi daga baya. Shi yasa malamai suka sa sharaɗi. Ina mana batu ne akan wanda suke cewa su a wurinsu babu wannan al'amarin cewa wani muhallil muhallal lahu. So amma dai tilas malamai sun ta ƙoƙari na haɗa tsakanin abubuwan cewa idan har babu haɗin baki tsakanin mijin farko da wannan matar, suna ga babu matsala. Misali, matar ce ita kaɗai ta so ta shirya wata manuba ta rubta da wani kara da kiyashi, kawai wani ya zo sai ya aure ta kawai ta dinga mai tutsu yi nan gurin ta ce bata san wannan karatun ba, ai kai kaddara ma kaza kaza abubuwa dai ta ma tutsu, ƙarshe dai kawai ka sake ta. So in ita ta shirya haka ba tare da haɗin bakin wancan mijin ba, sun ce wannan matsalar ku ce, in gane. Amma idan aka ce wancan mijin shi ya haɗa baki da matar, to yanzu kin ga ga abin da ya faru, duk ke kika jawo kaza da kaza da kaza, don haka dai yanzu a je dai a samu wanda tsautsayi ya hau kansa a aure shi, ni zan biya sadaki. Suka shirya da matar da mijin, sun ce in ana batun tahallul shine wannan wanda ya cika wannan sharuɗa. Mun gane, a samu bakin mijin da bakin matar akan duk wanda zai zama victim, a je a haɗe mai.
Amma in mijin ne shi kadai ya je abin da aka yi, zo ya zuga wani abokinsa, ka auri wancan mana, ba tare da an haɗa baki ko zan biya ka ka auri wancan ba, sun ce wannan babu wata matsala a shari'a. Kamar yadda ba matsala ko haɗa bakin aka yi, idan mijin ya ji ya ji daɗin zama da ita, ya ce a shi fa batun saki bayan sati ɗin nan ba zai yiwu ba, shi ya ƙara wa kowane rana ɗaya cikin kwanakin satin nan ya ƙara mata shekara, in ana raye sai ya yi shekara 7. So ya rikita musu lissafi. Sannan in ta matsa sai ta bar gidansa, ya ce to sai dai ta yi kul'i. So mahma ya kunde, kamar waɗancan suna da wata makama da suka kama, amma dai akwai matsayin malamai na cewa zahiri wannan tahallul ɗin idan akwai haɗin baki, ina Nana ta haɗin bakin nan saboda kusan shi ne zai sa ya zamto kamar ana ƙoƙarin rubta wani ne ko cutar da shi. So wannan ko babu wani nassi ƙarara da ya fito yi batu akan tahallul ɗin nan, ya isa yana cewa wannan abun akwai matsala akan shi. Na bismillah.
Allah, shi bin ƙarshen mijin shi kaɗai ya yi abinsa. Yanzu wannan da babu alamun cutarwa a mijin na biyu.
Kamar ya mijin
Wanda suka ce kamar babu abin da ana ga wannan kamar babu.
Yaya mijin farko zai iya yin abin shi shi ɗaya?
Shi kaɗai ba tare da ya yi.
Ta yaya zai iya yi shi ɗaya? Misali nake so.
Ya samu wani a gefe misali, ba tare da sanin matar ba, ya ce ka je ka auri wance, ni zan ba ka sadaki, amma kar ka nuna mata cewa ni nake wannan.
Yawwa.
To ga kuɗin ka je ka biya auren, amma kuma sati ɗaya na bayar.
Ba haɗa baki suka yi da matar ba?
Da matar ba.
Babu matsala gaskiya da wannan a zahirinsa. Amma kuma babu wani sharaɗi a zo za a je gurin lauya a rubuta agreement bayan kaza kaza za ka sake ta. Yayi abin da aka yi, in mutumin nan ya ji ya nutsu da wannan matar, shi dama duk ma rayuwarsa irin ta yake nema, sai ce shi kenan, wallahi abin nan ba zai yiwu ba, kuɗin da ka bayar na sadaki zan iya biyan ka, amma dai wannan ta shigo kenan. Su lafiya lau. Na shi wancan ama yadda ita yi amanar.
Sharaɗi da shi.
Mala Adam, amana akwai amar da amana, akwai cin amana ko? Kamar yadda abinci yake akwai cinsa akwai amar da shi. Su shi wancan ama yadda amana yi wannan ya ci? Kawai an gamu ne a hanya, kawai an cici, kawai abubuwa suka ketara. Kuma maganin wannan shine a mu'amalance shi bi na qaidi qasdihi. Idan ya zo da wani al'amari, matuƙar abin ya saba wa shari'a, a zo mai da wani yanayin da ba abin da ya nufin ya samu ba gaskiya. Na Mala Yunus.
Kamar misali da malamin nan baya, to shi wancan da ya je ya auren, ya je ya auro matan. Shi ba shi ba ne yanzu muhallil a cikin su?
Asalin muhallil shine wanda zai halasta wa mijin farko matan nan ya aure ta cikin kankanin lokaci, shine muhallil. Muhallala lahu shine duk wanda za a halasta wa matar ta dawo wurinsa. So muhallil shine wannan miji na biyu, muhallala lahu shine miji na farko.
To kenan kuma kamar yadda yake tambaya, shi ba matsala ce kuma kamar la'antar hadisin kansa ya fara yi.
In ya inganta.
Hadisin kenan.
Eh, ai ba magana muke akan matsayin wanda suke ga babu wannan batun ba.
Amma iya biyun nan ne ba wasu kayan.
Eh, wanda suka zo cikin Sunan Abi Dawud ya wannan hadisin tahallul bai zo a Bukhari ba, bai zo a Muslim ba, bai zo cikin waɗannan waɗanda suke sahih ba gaskiya. Su kuma galibi abin nan hadisan da suka zo a wannan babin da gaskiya la yakhlu min illa, wanda da ya zo daga abin nan ake jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai kamar galibin malamai sun tafi a kan ko da a ci hadisi bai inganta ba, aiki da shi baya zama talaqatul umma bil qabul, ya zama za a iya aiki da shi kamar ijma'i. Tunda
Idan talaqqil umma bi qabuli shay zai yi ilzamin abin ya zamto a wannan akwai fatawar sahabbai da yawa akan wannan tahallul din. Bal an samu, ba zan iya tuno sunan sahabbai, yana cewa ana ce wannan taisul musta'a, kamar dan taure na aro wanda za a nemo shi kawai don ya barbara a wata mata don ya halasta wa ita a mijinta na farko. Ka gane? So wannan duka kaga a ce mutum ta yi kamar abin nan dan taure a wani babi na shari'a, zammi ne ko cin fuska ne da zagi. So abin da shari'a ba san shi take yi a zahiri. Amma na fi so a koyaushe jama'a mu dan dinga kallon Nassoshi kamar yadda malaman hadisi suke kallon su. Abu ya inganta alal aini war ras, abu yana da matsala sanadan ko da matanan ya tsira, a adalci shine mu tabbatar abin da malamai suka tabbatar a kai. Amma ba a rasa misali kamar zantukan wasu daga cikin magabata da suka yi ishara akan wannan tahallul din. Akwai abubuwa da yawa da Abdurrazzaq ya kawo a cikin littafinsa na Musannaf a irin wannan babu na athar daga magabata da yake nuni akan sun ki wannan abu, a haɗa baki don a halastawa wani mutumi matar da ya saka. So kuma ma hakan shi ya fi a ƙyale, kada ma a ce za a taimaka, ba taimako ba ne ba gaskiya. Allah Allah kila wani abokinka bayan ya saki matar shi kaga duk yana cikin abin nan rashin nutsuwa, ya tsallaka can, ya zauna nan, ya yi tagumi, ku ce kun ta dabaru yaƙi, sai kawai bari ku taimaka mar, wani zai je ya aure ta kawai don halasta mai. Wannan ba taimaka masa ba ne ba, a bar shi dai ya dan koyi darasin rayuwa, wani ya aure ta sannan a yi abin da za a yi. Na'am, babun gaba.
باب في نكاح العبد بغير إذن مواليه. قال حدثنا أحمد بن حنبل.
Na'am, tafaddal, ina zuwa. Ina zuwa mala Ina zuwa mala Adam.
وعثمان بن أبي شيبة.
Lahza, na'am.
Wannan hadisin da ya kawo yake cewa fara'aina annahu Ali. Sai ta alaihi salam. Wannan taslim na akan waye wa wannan taslim?
Wa Ali bin Abi Talib.
يجوز.
Yajuz taratan. Al-Imam al-Bukhari yakan kawo Ali bin Abi Talib a cikin sahihinsa yana ce mai alaihi salam, wani lokaci har Fatima alaihi salam. So asali ba matsala abin yake zama ba in ba wani shi'ar aka ɗauke shi ba, ko kuma aka mai da shi dalili da zai nuna fifikonsa akan sauran halittu ba.
Kuma yawanci akan shi kaɗai suke faɗa, ba sa faɗa akan sauran.
Susuwa?
Malaman hadisi ko?
A kowa ana iya gaya wa gaskiya, amma dai abin da galibi ba a so shine kamar yadda suke cewa yi wa wani salati, as-salat ce sallallahu alaihi, Allahumma salli ala wani, sun ce la yajuzu illa ala nabiyyi istiqlalan aw li ghairihi ittiba'a. Baya halasta a ce sallallahu ala wani in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma za a iya yi wa wani salati in an haɗe shi da manzon Allah alaihi salatu wassalam, kaman a ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, kaga an shigar da iyalansa da sahabbansa ittiba'an, kamar sun bi sahu ne, kamar santsin yi wa manzon Allah salati su ma suka samu. Kuma za a iya cewa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi, asali ba laifi, kaga an musu salati amma ba istiqlalan. To a babin salati shine ake matsawa ƙwarai, amma taslimi sallama ce kamar yadda sauran taslimi yake.
Kuma Annabi Muhammad ne yake mai salatin ko kuma sauran annabawa ko kuma shi kaɗai ne?
Ban gane ba.
Nabi na Muhammad ko kuma Anbiya.
Ko a ce sallallahu alaihi wa sallam.
Yanzu Annabi Ibrahim zai iya cewa salatullahi alaihi wa sallallahu alaihi.
Za a iya faɗi.
Shi ba ittiba'an Rasul sallallahu?
A'a, ba ittiba'an ba ne ba. Idan cikin annabawa ne, wannan matsayin ya ba su wannan matsayin.
Ba su matsayin.
Amma idan wani ne da ba manzan Allah ba a cikin al'umman nan, zahiri sai dai ya zama ittiba'an. Don haka ba za a ambaci misali Ali bin Abi Talib ko wani daga cikin sahabbai a ce sallallahu alaihi ba. Wannan kuskure ne, malamai suna ga wannan ya saba. Bismillah malam.
نعم. باب في نكاح العبد بغير إذن مواليه.
Yana zuwa.
Dangane da zakka, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana yake cewa khudh min amwalihim sadaqatan, da ƙarshe yake cewa salli alaihi. Su wani kalan sa?
Waye zai yi salatin, mu ko manzan Allah?
Allah sallallahu
Alaihi to ai shikenan insha Allah. Mu yanzu ake batu kai.
Alaƙarsa da wannan?
Babu alaka. Mu yanzu ake batun ba za mu yi wani salati ba, mu ce da shi sallallahu alaihi. Manzo Allah shi Allah ya ce mai wa salli alaihi, da shi ake magana, ya dinga yi har yake ce Allahumma salli ala ali abi Aufa. So shi wannan dan yayi umarnin Allah ya zartar. Mun gane. So mu a yanzu babu dalilin da za mu ce wani Allah ya mai salati, sai dai in ma ya zamto yana biye da manzo Allah ya sallam cikin salatin da muka yi wa manzo Allah, ko kuma mu yi wa manzo Allah shi kadai mu wuce. So za mu iya mai addu'a abin nan a wani in ya ba da sadaka, a ce Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya masa rahama, Allah ya yi kaza a wannan babu. Amma yin salati
Zama khususiyya kenan.
Na'am, aqrab ila dhalik, eh, ya fi kusanci da haka gaskiya. Na'am.
باب في نكاح العبد بغير إذن مواليه. قال حدثنا أحمد بن حنبل وعثمان بن أبي شيبة، وهذا لفظ إسناده، وكلاهما عن وكيع. حدثنا حسن بن صالح عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما عبد تزوج بغير إذن مواليه فهو عاهر. قال حدثنا عقبة بن مكرم حدثنا أبو قتيبة عن عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نكح العبد بغير إذن مولاه فنكاحه باطل. قال أبو داود: هذا الحديث ضعيف وهو موقوف، وهو قول ابن عمر رضي الله عنهما.
Muna buƙatar wata doguwar tattaunawa yanzu. Wai Abdullahi bin Umar ɗinka a sanadin hadisi na biyu? Eh.
عن مكرم حدثنا عن عبد الله بن عمر.
Wanda malamin Abu Qutayba.
أبو قتيبة عبد الله بن عمر الأمري.
Kwarai da gaske, shine al'umari ɗin nan al-mukabbar ko wanda mun san da'ifi ne, da'ifi ne alal arjah min aqwal ahli al-ilm, ko in ce ahlu al-hadith. Babin da babin mu malam yake cewa babun fi nikahil abd bi ghairi idni mawalihi, babi da yake batu akan bawa ya aure ba tare da izinin mawalihi ba. Al-mawali shine iyayen gidansa ba sani bai aure. Duk da hadisin da malam ya kawo a babin nan, shi ma abin da ya fi rinjaye ba laifi bawa ya yi aure namiji. Akwai bambanci tsakanin mace baiwa ta yi aure da kuma bawa ya aure. Inda za a gane bambancin shi ne, misali a ce kana da bayi maza, kana da bayi mata. Mazan nan dan sun yi aure dama baka da matsala da su. Ko namiji na kusantar namiji a hankalce da shari'a, mutum namiji ya biya buƙata da namiji babu. Amma mace fa idan tana baiwa shi zai iya shiga da ita ko. Sannan Ubangiji ya hana auren matan da suke da maza ko da bayi, su ne almuhsanatu minan nisa. Da aka ce illa ma malakat aymanukum a nan shine wadda aka samo ta a matsayin baiwa amma tana da miji. So a lokacin nan ta halasta wa duk wanda ta shigo hannunsa, mun gane. Amma ba wai tana nan a matsayin baiwa sannan na samu wani bawa na aura mata ba cikin bayina. So wannan mata haramun ne ga mai gidanta yanzu. Mun gane ayar almusanatu minan nisa. Ba Allah ya kawo jerin abubuwan ne daga hurrimat abin nan, hurrimat alaikum ummahatukum ba, cikin wanda aka haramta wa mutane. So wannan muhsanatu minan nisa suna cikin waɗanda aka haramta wa mutane. Duk matar da take da miji haramun ne wani ya aure ta. Amma da Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai waɗanda hannunku ya mallaka a lokacin da suka shigo hannunku kenan. So yau da misali za a yi yaƙi yau, a baka wata baiwa da mijinta, ga can mijin tana ganin shi yana ganin ta, amma saboda bata musulunta ba ta dawo hannun musulmai. Su wannan matan mai miji yanzu halas ce kai a gare ka, in gane? To amma da za a ce ka kawo mota da mazansu da matansu, ka kawo musu, sai ka ce to na ga wayannan dai suna ƙaunar junansu a cikin bayinka, matuƙar kai musu aure to matan nan haramun ce gare ka yanzu, ta shiga cikin musan. Allah ya sa dai kun fahimci qadiyyar. Jayyid. So idan shine wannan shi zai nuna mana bambancin cewa dan namiji yayi aure cikin bayinka ba izininka ba matsala ba ne. Amma mace yanzu idan ta yi aure cikin bayinka ba izininka, abin ya zama wani iri, saboda ƙoƙarin haramta kanta take wa mai gidanta a yanzu, wani matakin yanci ne. So shi yasa hukuncin na shan bamban gwargwadon wanda aka samu. So babu fi nikahil abdu bi ghairi idni mawalihi, bawa ba zai yi aure ba matuƙar babu izinin iyayen gidansa namiji. So wanda zahiri gaskiya babu hadisin da ya inganta a cikin sunan Abi Dawud akan wannan al'amarin. Hadisin farko da malam ya kawo cikin sanadinsa akwai Abdullahi bin Muhammad bin Aqil. Abin da ya farin jaye kan Abdullahi bin Muhammad bin Aqil shine dhaifi ne, haka al-Imam Abu Dawud ya raunana shi. Sa'annan kuma al-Imam an-Nasa'i Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i ya raunana Abdul Ba gan shi ba? Ahmad bin Hanbal, Uthman bin Abi Shayba. وهذا لفظ إسناده وكلامه. عن وكيع قال أخبرنا حسن بن صالح.
نعم.
Shi wannan Abdullahi bin Muhammad bin Aqil akwai batutuwa da yawa a kansa. Abin da ya fi rinjaye shine yana da rauni. Hatta Hafiz a cikin abin nan, a cikin Takribu at-Tahdhib, ya ishara ne akan maqbul ne. Maqbul shine kamar tuqbalu riwayatuhu tara ko idza wafaqat riwayat ath-thiqat. Almuhim, hadisin a ciki cewa ma'aiki alaihi salam ya ce ayyuma abdin tazawwaja bi ghairi idni mawalihi fa huwa ahir. Din namijin da yake bawa yayi aure ba tare da izinin mai gidansa ba, ya zama kawali ko me namijin karuwa jama'a? Na'am.
Kawali shine mai
To ahir, ahira mace karuwa, wanda abu ne sananne. Namiji fa in
Ɗan iska.
Abu Ja'far ya kunduma mai ashar, ya kunduma mai ashar. Ta yi su duba wanda dai wannan ahir ne, ahir ne a shari'a. To wannan hadisin yana da illa, bai kai a ce hujja ba ne a wannan ba. Bal a nan ma, a nan wasu cikin malaman musulunci suna ga kamar yadda shine matsayin Dawud gaskiya. Ku yi haƙuri, nakan ambato wani lokaci matsayin abin nan Ibn Hazmin, akwai wuraren da yake da su masu kyawu gaskiya. Yana cewa a nan gurin aure fardu ainin, fardu ainin ne. Shi a karin kansa ya san larurar da zai iya shiga in bai aure ba, baya bukatan sa ya nemi izinin mai gidansa ko wani sauran jama'a ya ce zai yi aure. Dan dama dama idan mutum yana gurin iyayensa ne, zai nemi izinin su idan yana so ya yi aure saboda wasa mai albarka a yi kaza. Amma da za a ƙi a ce ba zai yi auren nan ba, in ya aje su a gefe je ya aurensa, mai matsayinsa a shari'a? Bai da laifi.
Sai dai bai kyauta musu.
Amma auren ya auru? Khalas.
Aka magana na hadisin bawa ya aure ba tare da izinin gidansa ba.
Eh.
Akwai wani ɓangaren hadisi ne wanda wani ɓangare ne wanda ya inganta banda na Abu Dawud?
Gaskiya ban san shi ba. Akwai abubuwa da bawa ya tabbata a ingantattun hadisai cewa ba zai yi ba sai da izinin mai gidansa. Ciki akwai zuwa jihadi, ciki akwai zuwa sallar juma'a, cikinsu akwai aikin haji da umara, dukansu guda biyu. So amma cikin abubuwan da malamai ke batu kai, gaskiya babu abubuwa da suke furudul a'yan. Furudul a'yan kamar waɗanda ana buƙata shi daga wurinsa, in bai bi wani abu zai iya faruwa. Misali, duk da wa'incan wasu ɓangaren su za su iya shiga. Misali kamar a ce idan zai yi sallar azahar ko la'asar sai ya je ya nemi izini, wannan ba ruwan mai gidansa da wannan alama. Ko kuma a ce idan zai yi azumin Ramadan sai ya nemi izinin mai gidansa, la'alla zai sanar da shi saboda kila ya dan daga mai kafa a wasu ayyuka da zai mai. So ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan dukiyar bawa dukiyar mai gidansa ne, duk yanda ya da shi shi ya so. To amma dai kamar wannan baya cikin jurisdiction ɗin mai gidansa, cewa aure ba zai yi ba sai idan ya nemi izininsa. Mace ne take da wannan abun, tana da yanci ko ba ta da yanci, duk motsin da za ta yi lalle ana buƙatar ta sanar da na sama da ita. Amma namiji
Misali ya aure ba tare da izinin mai gidansa ba, kamar sun ce ‘ya'yan da ya haifa mallakin mai gidansa ne. Shi wannan magana ya yi.
A'a, ko da izinin ko ba izinin, ‘ya'yansa duka ƙarawa ƙara garken mai gidansa yake. Matuƙar yana bawa, ya auri baiwa ‘yar uwarsa, suka yi ta haihuwa. To inda mutumin nan bayinsa su biyu ne kaɗai, yanzu sun zama huɗu, suna ƙara haihuwa ana ƙara masa bayi. So shi bai da matsala. Kawai dai an haramta mai ɗaya daga cikin matansa ne, shi mai gidan kenan, ba matansa ba, bayinsa. Ta zama matar wani a yanzu.
Idan ya zanto ba baiwar shi bace ba?
In ba baiwarsa ba ce, mai yanci ce a wani wuri ko baiwar wani?
Baiwar wani.
Baiwar wani?
Eh, ya auren ma bawan wannan.
Eh, so a nan gurin dole sai ya nemi izinin mai gidansa don su san yadda za su shirya wannan batun yaya.
Da shi da wancan uban gidan wancan baiwa. Dole ya nemi izininsa a irin nan gurin, a irin tuwo na mai na ɗin nan. Na.
Ya zama to mai yanci ce a wani waje.
A mai yanci a wuri, a wani wuri kuma asali bai ma kamata a ce wannan ya nemi ya aure ta ba. Duk da namiji ne shi yanzu, amma ta fi shi kwari.
Kwarai da gaske.
Ita ne a saman shi. So da irin haka ya faru lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam, akwai wata baiwa Allah, abin nan, Barira, lokacin da aka yanta ta a gidan, a gurin masu gidanta, akwai mijinta sunan shi Mugith. Ya zo yake ce, to yanzu dai tun da kin sami yanci kuma za ki bar gidan inda muke bauta, so do Allah dai kada auren mu ya tsaya. Ta ce a ai wannan kuma ba hannunka yake ba. Yanzu ita ce superior, sai yadda ta yi. Ta ce a ba za ta iya zama da bawa ba gaskiya. Ya haɗa ta da girman Allah, ta ce ina, ai ba zai yiwu ba. Shi ba da kuɗin da zai iya sayan kansa, don ita ma Aisha ne ta ɗan tallafa aka saye ta. Ta zo ta dawo gurin Aisha radiyallahu anha da zama. So an dai ta yan dabaru, ƙarshe har wannan Mugith ɗin duk gidan da Barira ta shiga zai zo ya zauna a ƙofar gidan ya ta kuka. Kawai in ka gan shi a ƙofar gida yana kuka, to eh tana ciki. So jama'a sun tausaya mai sosai, har aka zo ake cewa manzo Allah ka shiga al'amarin bawan Allah nan, yana wahala, ita kuma wannan ta cije. Manzo Allah ya sallam ya zo ya same ta ya ce, Barira, wannan fa uban ƴaƴanki ne, gashi gashi gashi, ya kamata a abin nan a dawo. Take cewa manzo Allah, ata'muruni? Ce manzo Allah, in umarni kake ban na san ba makawa, dole sai na hau, amma idan nema mai ceto kake yi, kana mai kamun kafa, na sani. Manzo Allah ya ce innama atashaffa, ko kuma ana atashaffa, ina dan mai kamun kafa ne, a dan tausaya a duba al'amarinsa, ba wai a matsayin annabi nake miki magana umarni ba. Manzo Allah ya faɗi matsayin sa, ce cewa la hajata li fi, ce wallahi bana buƙatar sa manzo Allah. Kaga in dai har ya auri mai yanci yanzu shine matar ita ce mijin, su abin ya juya. Su kuma nan zaka gane in mata suka samu wuka da nama, abubuwan da za su zama abin sai a hankali gaskiya. Yanzu da kai ne in ta zo aka ce ga tana a ƙofar gida tana kuka, ka je ka wani wuri tana ƙofar shago tana kuka, ka je kasuwa ta, zaka ce kai wannan abun ba zai yiwu ba kawai. To amma wannan irmishi shi ta yi malam ta murje idanta.
Namiji yana da daman auren mata huɗu, amma ita kuma shi sa abin sai hankali.
Malam, namiji zai yi tausaya.
Ma'ana zai tausaya, ai ya suna da chance ne. Ta shiga ba.
Malam Adam, na gamsu da lauyancinka, amma dai gaskiya in ce na gamsu da lauyancinka, amma dai ta wani ɓangare gaskiya mazan za su fi tausayawa.
Gaskiya.
Ba wai dan ina jinsin namiji nake daure nake goyon bayan mazaje ba, amma dai na Bariran da yawa sahabbai sun yi mamaki da yawa. Ta manzo Allah ya zo yana ki taimaka ki abun nan, tace umarni ake bani manzo Allah, amma in ba kan wannan bawan Allah ake ba za Barira sosai irin takalibus ce, komai ana sata, komai za ta yi, amma da an zo kan mijinta wancan Mugith, shekar wani ya ƙara masa batunta.
Ba a samu wasu mata da suka zo suka samu manzon Allah ba, duk dai mazajen ne suka
Mazajen ne suka nuna a tausaya mai.
Alamun za a
Jayyid. Hadisan mu duka babu wanda yake da wani kwari, amma dai batu akan wannan al'amarin shine kamar yadda muka yi tafsiri insha Allah.
Allah saka.
Babu fi
Malam Usman yana magana. Okay, to Malam Adam, a dan samu wurin tsayuwa.
A samu wurin tsayuwa ya dakta ya ce.
باب في كراهية أن يخطب الرجل على خطبة أخيه. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد المسيب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخطب الرجل على خطبة أخيه. قال حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه ولا يبيع على بيع أخيه إلا بإذنه.
Na'am. Jazita khairan. Malik ya cewa babu fi karahiyati an yakhtuba ar-rajulu ala khitbati akhihi. Babi da yake batu akan karhanci. Wannan karhancin kamar karhanci ne a gurin malaman shari'a, ko in ce gurin malaman fiqh. To dan sun ce karhanci suna ishara ne akan abin da yake ƙasa da haramu.
Amma galibi sun ce kamar a yaren Qur'ani ko wurin malaman hadithi kai tsaye in sun ce kar abin nan yukra, sun ce suna ishara ne akan abin nan haramun ne, shi ne ba a san shi kwata-kwata a shari'a, wanda ya aikata ya sabu Ubangiji subhanahu wata'ala. Malam yake cewa a cikin hadisin mu na farko a babun, ma'anar tarjamar dai babun mu shine karhancin mutum ya nemi aure akan auren dan uwansa. Ba wai kada ya khutuba akan khutubar dan uwansa. Misali dan uwansa ya zo yayi karatu akan wani abu, shi zo yayi karatu warware wannan karatun, ba wannan ake nufi. An gane? Sun ce khitba idan ta zo ta da kasra a khaf tana ishara ne akan neman aure. Amma idan aka yi dumma akan khaf, sun ce nan ana ishara ne akan wani zance munazzam da ake yi a idi ko a juma'a, sauran abubuwa da ake yi na khutba. So khitba suna haɗuwa gaba ɗayansu a fi'ili mudari. Wancan khutba za a ce yakhtubul imam, khitba za a ce yakhtubu fulanun fulana. Su a mudari duka za su haɗu, kawai ana gano su ne ba a bambance tsakaninsu amma idan suna masdar ko kuma suna madi. So babi da yake batu akan karhancin wani ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Kaga kenan babu wani saɓani akai in mutum zai je ya samu wani arne yana neman auren wata, shi ya nemi aurenta. Ya za a yi ma arne misali su haɗa neman aure da musulmi? Ana iya samu idan za a auri ɗaya daga cikin ahlul kitab. So akwai wani arne yana nema, kai tsaye baka neman izinin kowa, in dai kaga ka nutsu da abin kawai ka shiga. Saboda nan ukuwa da ake batu ne ukuwa islamiyya. Mun gane? Hadisin mu na farko da malam ya kawo daga ruwayar Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhutubu ar-rajulu ala khitbati akhihi, kada wani ya nemi aure akan neman dan uwansa. Ma'anar wannan shine in har an san matan nan ta nutsu da wannan da yake ciki, kada wani ya zo ya dinga raba mata hankali, ko da yana da niyyar yin aure, ko da wancan baya da niyyar aurenta, a iya abin da ya bayyana wa mutum. Mun gane me ya kamata a yi kenan? Ya zo a riwaya ingantacciya, ma'aiki alaihi salam yake cewa hatta yatruka al-khatibu qablahu aw ya'dhana lahu. Ko dai wancan na farkon da ya riga ka zuwa a ce ya ƙyale ya daina, ciya batunka da wancan, ciya kawai nan ai yanzu abubuwan duk sun ja baya kaza kaza, ya ƙyale. Ko ku au ya adallahu, ko in kana so ka shiga ka zo ka same shi ka ce ni fa wance gaskiya ina so na abin nan kuma na ji kuna tare, ce za ka iya gwada sa'ar ka ka gani, babu damuwa. Eh, ai mutum ya yarda da kansa ba laifi, za a iya yi. Kuma ya karɓi kaddara, kar ya sake wani abu ya hada su na adawa. Sun ce an yi haka da Salman da Abu Dhar, kamar yadda malaman sira suke kawowa. Shi wani ya tura ya zo yana neman abin nan, yana neman auren wata. To saboda kamar kusan irin abubuwan nan na batutuwan auren ma, bayan ya nemi izini kamar iyawa ce, wani ya iya, wani in ya je sai dai ta ya marasa ta ina zai kamo bakin zara a irin bayanan. Ya ce da ya je bazawara ce, yana so ya nemi aurenta wa ɗan uwansa. Shi ɗan uwan ya ce shi a bashi ma a waje, ba zai iya zuwa ma ya a yi wannan bayanan a gabansa. So suka ce da wannan Abu Dhar ko Abu Darda, na manta wanne ne cikinsu, da ya zo yana nema wa izini wa ɗan uwansa cewa ɗan uwansa ga yanan a waje yana so ya aure ta, gashi gashi kaza kaza. Ce wallahi ita kawai abin da ya burge ta shine yadda kusancinsa har ya kai ga zai iya zo ya nema masa aure, da kuma ikhlasin da ya nuna da matsawar lalle dai shi ai da ɗan uwansa. Ta ce sai ta ji ta ma fi sansa akan ɗan uwa. So in yana da ra'ayi babu matsala, kawai abin nan. Ya ce a dai da wancan. Ta ce ita fa in ma ba shi ma ba za ta ma wannan abun ba. So ƙarshe sai ya fito yake gaya masa, ya ce ka ji abin da baiwa Allah take cewa. Ya ce to dan Allah ka yi haƙuri. Shi wanda aka gaya wa ya ce ka yi haƙuri da har na zo ni nake neman wani abu da Allah ya kaddara rabonka ne. Ce wallahi kuskure aka samu, kawai ka je ka yi abin da za a yi. Kuma sai aka yi abin da aka yi. Na'am? To me zai hana mutum ya yi haka? Ga mata barkatai.
Shehu Usman ya ce abin akwai abin duba. Jayyid, almuhim dai mutum zai iya neman izini a gurin wanda yake nema, ba haka ba sai ya zagaya. Wani mataki mace za ta kai tare da wani da ya haramta wa wani ya shigo? Sun ce ɗayan biyu, ko dai wannan matar ta nutsu da shi, tana ji dai za su yi ta garawa a haka, ya mata laifi ta mai laifi, haka ana ta tafiya ana ta haƙuri, amma ta nutsu da shi, ta yarda ya zama uban 'ya'yanta, kawai a tafi a haka. Ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu suna ce idan iyayen sun nutsu da shi ana garawa, kan wani ya shigo. So amma idan abun bai kai wannan matakin ba, kawai dai ashwa'iyyan haka, kamar yanzu yadda mutane suke yi, mutum zai iya magana ta duk hanyoyin da ake magana, ko ya kira a waya, mutane 10 za su iya kiranta a waya, kowanne tana cewa saurayinta ne. So a irin wannan galgalcin la'alla duk wanda ya shigo kawai ya shigo. Amma idan an samu nutsuwar wani, ko a ce an wasu har kuma a ce har an kai ga matakin yin miji, sai ka ga mutum yana so ya je ya nuna bajintarsa. So wannan ya saba wa shari'ar musulunci. A hadisin ƙarshe a babin, malam yake cewa daga Abdullahi bin Umar alaihi ma ridwanullahi ta'ala, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi wa la yabi' ala bai'i akhihi illa bi idni. Wannan wala yabi' ya kamata ya zama abin nan da sukuni, saboda ladin nan ta zama annahiya. Na'am, a nuskar hannuna dhumma aka yi. Na'am. Eh, idan aka yi ta zama nafiya kenan, wadda take idan abin nan abin bai ɗauki sukuni ba, misali ya zo da rafa'a shi, ana ishara akan ladin nan ba nahiya ba ce, nafiya ce, mai korewa ce, tana nuna babu ma wannan zancen a shari'a. La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi wa la yabi'u ala bai'i akhihi, babu wani batun kasuwanci da zaka yi akan kasuwancin dan uwanka. So ana kore karbuwarsa a shari'a, ba umarni ake ma kakkai ba. In gane? Wanda duka da yana ishara akan karhancin sa ne a shari'a. Albayu ala bai', wanda wannan dai mun za mu tarar da shi ina ga insha Allah a gaba kitabul buyu, ba za mu abin nan tsawaita a kansa. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله. نعم.
Guda biyu, wannan Hassan bin Ali bin Abi Talib.
Hassan bin Ali.
Bin Ali bin Abi Talib.
Eh.
Na'am, sai na biyu nan karahiya da aka yi magana kada mutum ya nema.
Eh.
To ga Allah a ce ga wata ɗalibar ilimi mai ƙoƙari a tsayo akan sunna. Sai aka yi akasi ko aka samu akasi wani ɗan biɗa haka ya zo neman auren. Shin wani wanda yake Yana ciki.
Ya zo koko yana ciki? Na'am.
Ana nema shi yana nema, sai wani shi kuma ya ji shi ma yana tsaye akan sunna, zai iya shiga ba tare da ya la'akari da wancan ɗan biɗan ba?
Ya je wurin iyayenta gaskiya da farko. Shine alamar sunnarsa, shine ya fara zuwa wurin iyayen ya ce to ya ga wani ya nutsu da ita. So daga nan gurin sai a shiga ta inda za a shiga. Gaskiya.
Ba zai la'akari da wancan ba kawai.
Yanzu ba sai ya nemi izinin wancan.
Saboda kasantuwar shi ɗan biɗa.
A ba yanzu ya fara ya je daga gidansu. Ya je daga gidansu, in sun ba shi ƙofa ya shiga, in ba su ba shi ƙofa ba shi dai nan bai da wata matsala a kansa, ina nufin bai kutsa cikin wannan hannun ba.
Kan magana Abu Jafar da ke magana akan bin Ali, kana magana Ali da Ali? A ba shi.
A'a, me?
Hassan bin Ali bin Abi Talib.
A ina?
Yana can ba zai bai zama shi ba.
To ai
Hassan bin Ali a wace wani hadisi?
Hadisi na ƙarshe.
Na ƙarshe da makaranta. Hassan bin Ali, kalla, ba bin Ali bin Abi Talib ba ne ba, ba shi ba ne wannan, malamin Abu Dawud ne. Abu Dawud ya bar duniya shekara ta 200 da abubuwa, da waɗancan dukansu ba wanda ma ya haɗa Imam Malik. Imam Malik an haife shi hijira tana 100, tana 96 ne ko da huɗu. So waɗan Abu Dawud bai haɗu da Ali bin Hassan bin Ali.
Ƙari akan tambayar da Malam Abu Jafar ya yi. To idan ya zanto haka kawai nan wani mutum ne ba wai wani ɗan biɗa ba ne. Shi ma abun an ba da zaɓi ne ko ka je ka nemi izini a wajen na farkon ko kuma ka je wajen iyayen yarinya.
A'a.
Azin ko baka je wajen su ba, ta yaya za ka yi ka
Yanzu nan wani abu ake so a ture shi yasa za a zagaya daga can.
Amma matuƙar ta nutsu da wani ana abu, kawai ka zagaya kai mata wani wuri. Shi yasa matan suka fi mazan yawa. In ka ga an toshe ma wani wuri na ardi wasi'a, sai ka bulle ta wani wuri insha Allah. Allah ya dacar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.